Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi tsokaci kan babban zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi magana kan yawan sauya shekar da wasu gwamnoni ke yi zuwa jam'iyyar APC. Malam Nasir El Rufa'i ya ce yawan sauya shekar da gwamnoni ke yi ba zai hana 'yan Najeriya zaɓar shugabanni da suke so a zaɓen 2027 ba. Daily Trust ta rawaito cewa jigon na jam'iyyar ADC ya bayyana hakan ne yayin buɗe ofishin tuntuɓa na wayar da kai na ADC na ƙasa da aka yi a Jos, jihar Plateau. Ya ce yayin da gwamnonin PDP ke komawa APC, 'yan Najeriya kuwa suna komawa ADC. El Rufa'i ya bayyana cewa ADC na da cikakkiyar damar haɗa kan al'ummar Plateau idan ta karɓi jagorancin jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Tsohon gwamnan ya ce komai bai tafiya daidai a halin yanzu, amma yanzu akwai faɗa. Ya yi kira ga mazaunan jihar da su marawa ADC baya domin samun damar karɓar mulki a jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Shekaru 40 da suka gabata ina zuwa Plateau kusan kowane mako saboda wacce zan aura a lokacin da nake NYSC a Jos. Har bayan aure muna ziyartar Jos a ƙarshen mako, amma daga lokacin abubuwa sun lalace a Jos. Ina fatan idan aka samu kyakkyawar shugabanci a jihar da ƙasa, za mu iya haɗa kan al'umman jihar Plateau da kowace kabila da addini don jihar da koma wurin zaman lafiya da yawon buɗe ido kamar yadda muka sani. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon haɗa kanmu, in ji El Rufa'i. Ya ce 'yan Najeriya ba sa jin daɗi da jagorancin PDP da APC, don haka suna neman sabon shugabanci. Yana mai cewa da goyon bayan jama'an ADC za ta kayar da APC mai mulki a babban zaɓe na gaba. Na san kowa ya gaji da gwamnatin APC da PDP a faɗin ƙasar. Kowa ya jingina da ADC domin da ceci Najeriya. Gwamnonin PDP na komawa APC, amma 'yan Najeriya na komawa ADC. Da ikon Allah, 'yan Najeriya miliyan 230 za su kayar da gwamnonin 25. 'Yan Najeriya sun yanke shawarar cewa a 2027 za su zaɓi ADC. Abin da ya rage shine mu tara 'yan jam'iyya baki ɗaya, mu fito da kyakkyawan 'yan takara da manufofi masu amfani ga 'yan ƙasa, in ji El Rufa'i. El Rufa'i ya kara jan hankalin matasa da mata, inda ya bayyana cewa kowane mutum a nan na da rawar da zai taka. ADC ita ce jam'iyya kaɗai da ta ware kashi 40 na makamin jagoranci ga matasa, kashi 35 ga mata. Masu neman makamin jam'iyya ce ta matasa da mata. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.